Ni ba mamana na kawo ƙara ba, 'yan uwana na kawo ƙara kan abin da suke mun. Ya za a duk ɗa na gari ya kawo mahaifin shi ƙara ko me ya mashi? Ni ba mahaifiyata na kawo ƙara ba. 'Yan uwana na kawo ƙara shekara 7 da ya wuce akan auren ƙanwana da ya taso. Mamanmu ta zo ta neme ni da shawara da 60,000. Ta ce ya za a yi da kuɗin nan? Don wannan kuɗi ba za su haɗa kayan ɗaki da gado da katifa ba. Sai na ce mata to sai dai in sana'an da nake mu haɗa hannu mu shiga adashe. To adashen ma da muka shiga daga ƙarshe ma ita matar gudu ta yi. Da biki ya tashi mamanmu ta ce ita ba za ta ɗauki asara ba tunda ina da hanyoyi in san yadda zan yi in biya ta. Sai na ce to a cikin 60,000 ɗin nan me take buƙata in mata na cikin sadakin yarinya? Sai ta ce tana buƙatar katifa. Sai ba a samu katifa ba, sai na ce mata sai gado. Ta ce a kawo gadon. Na je na zaɓi gadon da take so na sai mata. Bacin shi na ce kuma sai mene? Na ce tana buƙatar babban jarka na man gyaɗa wanda za a yi cincin ɗin amare. Na ce mata ba kuɗi sai dai in je in ci bashi. Na je na ci bashin babban jarkan man gyaɗa. Daga ƙarshe ba ban samu kuɗin ba wurin 'yan man owa can suka kashe magana. 'Yan man owa ta kai ƙara na daga baya ta ce abin da ne mata bai ishe ta ba. Akwai ɗan man owan da shi ya kashe kes ɗin ya anshi 60,000 a hannuna. Ya bata ina kuka ya ce akan mene in yi haƙuri ai mahaifiyana ne. In haƙura in bar mata ko abin da ya fi haka ne. Na ce bacin gadon da na siya da duk abubuwan da aka sa ni yanzu kuma sai an anshi 60,000 a hannuna. Ya anshi 60,000 ɗin ya ce ba komai in ƙyale ta. To bacin haka tun daga lokacin kullum sai sun zo da bayan wata ɗaya biyu sun nema na ɗan tara sai su zo su kwashe min kayan ɗaki. Duka. Ba su ban min komai daidai da katifan da zan kwanta a cikin ɗaki ba su taɓa ban min ba. Kiwo idan na fara sai su zo su kwashe. Bayan lokuta kaɗan ba ma shiri da 'yan uwana bayan wata 5 6 dama da na ga an turo ɗaya ashe a zo ne a ga me na tara. Da sun zo sun ga abin da na tara sai su kwashe. Sai a zo a tsiri kwana gidana kwana ɗaya biyu. Shi ne wannan karan da ta zo sai ta ce ma 'yar uwana mai cikin me kake buƙata in mata? Sai ɗaya ta ce buhun fulawa da man gyaɗa da injin taliya take so in sai mata ta rinƙa sana'ar taliya. Sai na ce gaskiya ban da wannan halin. Ɗaya kuma ta ce ita 100,000 zan bata. Na ce ina na ga 100,000 da zan baki ni da nake tsaman yashi a ruwa ina saidawa. To washe gari kamar abin arziki sai gashi an yi ƙara na wurin 'yan bijilantin ɗin Mando. Da na je sai aka ce wai an yi ƙara na ana bi na 60,000 na sadaki. Sai na ce to ai 60,000 ɗin ko wata ba a yi ma tun a lokacin ma na biya. Waye shaidu? Na ce akwai shaidu hukumar da suka yi mana shari'a su suka anshi kuɗin a hannuna suka ba 'yan uwan nawa. To bayan haka aka bincike aka gane eh haka da gaske ne. Washe gari ta tasa 'yan uwan nawa da babban wanmu namiji mai yawo da ƙarfuna. Aka je da nafiya da abokan shi. Suka yi min duka ranar Juma'a mijina na masallaci. Suka kwashe dabbobin gaba ɗaya suka taho da shi. Bayan Juma'a na biyu Alhamis na sama. Kuma haka shi ma ɗan uwan nawa ya ƙara kwasan abokan shi 'yan uwa maza. Suka je suka samu mai gidana a cikin ɗaki da adduna su 5. Suka ɗaɗɗaure shi suka kulle shi a ɗaki. Suka ce idan ya motsa za su sassare shi suka kwashe sauran dabbobin da nake saida suka taho da su. Dama ni sana'a na yashi da sarin awaki in saida. To yanzu sun mun karkaf. Baƙin ciki ya ishe ni ban san ciwon zuciya ba da hawan jini. Sai wannan karan. In na je wurin 'yan sanda sai a ce in yi haƙuri sai ma mutane manyan mutane ta kai ta ce ai 'yan uwana ne. Daga ƙarshe ma ta ce ai ita ta ce a ɗauka ai ta isa ta ci kayana da ni da kayana duk nata ne. Mutanen al'umma Annabi suka ga cutar ta yi yawa. Shine suka ban shawara suka ce kotu zan zo alƙali shine kawai zai iya kashe wannan magana. Shine na zo kotu na shigar da ƙara na roƙi alƙali ya taimaka min daga wannan karan in samu salama da ƴanci yadda kowace mace ke samu a ɗakinta. Su daina zuwa suna tara min hankali suna duka na suna kwashe min kaddarar da na tara. Tunda domin Allah dukkanmu da ni da su ƴan uwan nawa duk aure muke yi. Su ba su iya ƙasƙantar da kansu su nema ba sai dai ni. Ga mijina nan shine shaida wallahi tallahi kullum ban da lafiya in na sha magani na ji sauƙi sai na shiga ruwa na tsami yashi kuma ruwan har kai yake sha min. Jiya da yau ne kaɗai ban shiga rafi na tsami yashi ba shine shaida. Kowa kuma ya sani kuma game da kuɗin ma da suka ce suna bi na akwai shaidu na biya. Hatta hukuma ma da ta yi mana shari'a ta anshi 60,000 ɗin ta bata.
To ita mamanku ta bayyana cewa akwai lokacin da aka kawo sadakin ƙanwarki baki biya ba, akwai kuma lokacin da ka je ɗakin ƙanwarki kika kwashe kayayyakin ta, kuma akwai ita lokacin mama da kina magana kika ce ta yi shiru ba ta yi da ba ta yi shiru ba kika ɗauki icen mangwaro kika buge mata baki.
To ya za a yi duk ƴa ta gari ta duki mahaifiyarta?
Ranka ya daɗe, idan da zan yi jayayya da mahaifiyana shekarun nan 7, ai ba zan yarda su ci galaba na ba. Duk in sun zo da fitina zan neme su ko in kai ma wani hari in ji mai ciwo.
To ya magana kwashe kayan, baki kwashe kayan ƙanwarki?
Tsakanina da Allah duk sheri ne, sun yi ƙulla haka ne saboda su samu mafita haƙina wannan kar su biya ni. Saboda sun ga duk inda aka ina da shaidu, ina da gaskiya, sun yi haka ne don su samu wata mafita. Kuma ni ne imani da Allah, ina tare da Allah, ba za su taɓa samun wata mafita gare ni ba tunda ba su da gaskiya.
To ita mamaki da ake cewa kin buge mata baki, bakin ta ya jini.
Ranka ya daɗe, za in duki mahaifiyata? To ko cikin ƴan uwan na, uwan mu ɗaya uban mu ɗaya, ƙannena ne duka, amma ba wadda na taɓa kama da dambe wallahi tallahi. Ba ɗan fashi ba ne wannan hatsarin da ya yi. Tsakanina da Allah wannan ya zama dole ne a tona asiri, har ɓangaren sata ne da ya aka yi mai wannan abun.
A ina?
A cikin mandan nan. Akwai matan da suka kwasan ma kaya. Ta zo ta kawo ƙara wurin 'yan sanda. An ba an ba an ba an ba a kawo shi, maman mu ta kawo shi a kashe maganan, ba su zo ba. Ka ji dalilin da yasa ita kuma gaba da gaba cikin mutane ta buɗe baki ta ce in dai tana da rayuwa sai ta ɗauki fansa tunda ba zai kawo kanshi ba. Kafa da idon da ya mata wannan abun a shago sai ya rasa su, a gaban mutane aka yi wannan.
Amma to me ita mamaku ta ce har da ita kika kawo ƙara?
A'a, ya zan kawo ƙarar mahaifiyata tsakanina da Allah da ya halicce ni?
To amma ke yanzu me kike so a wurin shari'a?
Yanzu abin da nake so haƙina ba na wancan karan, na wannan da suka kwashe min karkar su bani. Wancan na bar su da Allah, kuma a yi min iyaka da su don Allah don Annabi.
Wancan menene?
Wancan kaddara ko yanka su dukkan su a sai da naman su ba za su iya biya na ba wallahi tallahi.
To yanzu me kike so?
Ni yanzu abin da nake so na wannan karan, dabbobi na da nake bizina ɗina nake siyarwa, da kuɗi na da tukwane na da kayan abinci na da suka kwashe, a yi min iyaka da su, su dawo min da shi, a shiga tsakanina da su shine kawai.
To amma mamaku ta ce farko da aka kai ki kin ce a ara maki kuɗi saboda ɗakin kina da tsutsotsi, ba ki da wurin kwanciya, aka taimaka miki.
A'a, wannan 60,000 na gaya maka wallahi tallahi duk sheri ne, duk dai juya maganar ne suke yi. Ga mai gidana nan ka tambaye shi ko a wuta ake nema yana nema muna rufa ma kanmu asiri.
To amma an ce alƙali ya ce ki yi haƙuri ki daina wannan shari'a, kin ce sai an yi, me ya faru?
A'a, alƙali bai ce ba, ni na nemi mata da mu zauna a sulhu, ta ce ita bata yadda ba. Kuma a gaban mutane take tsine mu, shekara na 4 kenan take tsine mu, take cewa in Allah ya yarda in dai ita ta haife ni ba zan gama da duniya lafiya ba.
To amma kina ganin ba saboda ba ki kyautata mata ba ne?
To ai ina da shaidu, in yanzu nan a nan take yanke yanzu ka ce in je in nemo ma shaida ya kai 10, zan je in nemo ma shaida. Shaidan da ya kai mutum 10 wa'anda suka san ina kyautata mata, kaf ɗin 'ya'yanta babu wadda take jin daɗi irina cikin mandana a nan ma yanzu ka ci gita za a gaya maka.
To shi.